Amin.
Wannan yana neman ƙarin bayani ne game da Ahmad BUK. Dr. Ahmad BUK.
Wani ƙarin bayani kake nema?
Shin salafi ne tsantsa ko ya ne?
Kun sani kuke tambaya? Kun sani ai. Ba kun san mawƙifin shi ba akan abubuwa da yawa? Amma kuma inda yake samun yabo akan sauran ba za ka taɓa jin shi yana caji ba, bai yarda da aƙidar caji ba. Ba kamar mutanen can da za su zo suna muku magana kan mahukunta da zanga-zanga da ƙarshe shi baya wannan magana. Anya?
Akwai waye ne na ji ƙasar ɗin shi ya samu shi.
Faɗi kalman da ka ji.
Gashi can a baka.
Faɗi kalman in ji.
Yana ma da shi a waya.
Ya yi magana ne kan dangane da yanayin al'amarin Najeriya haka da mahukunta Yadda ake satan kuɗi da waya kai na cewa Najeriya ba ta taɓa gyaruwa ba matuƙan da waɗannan mahukuntan haka masu ɗiban kuɗin mutane suna yin kaza, suna yin kaza, suna yin kaza.
Satan kuɗi.
Na'am.
Shi ne dai ƙasar ɗin. Ƙasar ne dai kasan
A to ai wannan kaga za ka iya ɗaukan ma'anan shi daban. Su waɗanda kaga yana taimako a yi faɗa daga corruption ne. Amma wai ina nufin a ce a fito da makami a je a kashe wani yadda su waɗancan makwabtan shi suke yi, shi ba za ka ji wannan ba. Amma akwai ɓarɓashinsu saboda tun da tun tushe ɗaya ne na aƙidar Muntada. To akwai ɓarɓashinsu wanda za ka ji yana yi irin ka ji yana sukan lamirin mai mulki da dabara. Wani ma ya daina zuwa karatun Buhari ma tunda ya ji ma kaza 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 ƙasa ta kaza kaza. To karatun Sahih Bukhari ma ya ce ya daina, wato fushi da shugaban ƙasa Buhari. Wannan zancen za ka ji barbashin sukan masu mulki shi ne ka, amma dai ya fito irin wannan cajin ba sa yi, ko yaban irin su Usaman nan ko wani abu, shi ya fi su sauƙi-sauƙi a nan. Amma tushe ɗaya ne na Muntada, za ka ji ai suna sukan malaman sunna sosai, na kamar Sheikh Rabi da sauransu. Ya yi jawabi a kan tun bayan zaman da aka yi da su a Kano, ya fito ya yi soke-soke akan wannan don me kaza kaza. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambaya da aka yi ma Malam Fauzan al-Fauzan ta 34 wanda shi Furaihan ya tattara mana, ya ce yulahaz ala ba'd ash-shabab fi hadhihi al-awina al-akhira ihmalahum wa zuhdahum fi ta'allum al-aqida wa madarisatiha wal ihtimam biha والانشغال بأمور أخرى، فما هو توجيهكم لمثل هؤلاء الشباب؟ A wannan zamuna na 'yan baya-bayan nan mun kula akwai waɗansu fa matasa wanda gaskiya suna da ihimali da zuhudu kan koyon aƙida, irin ko in kula ko a jikina ba su damu da darasin aƙida ba, sannan ma sun guji ma koyon ma aƙida ɗin, sannan sun shagaltu ne da waɗansu al'amura na daban. Mai al'amura na daban? Yawanci sha'anin shugabanci, yawanci nan suka fi shagaltuwa da shi, sha'anin shugabanci ko kuma sha'anin harkokinsu na tallata ƙungiyarsu ko wasu abubuwa. In sun yi ƙoƙari su mai da himma kan fiƙihu, tunda shi ne ba za ka yi baƙin jini da shi ba.
Masaba kaza ta ce kaza, masaba kaza ta ce kaza, kaza da kaza, nan ga dalilin su, nan ga dalilin su, duk wanda ka ɗauka yayi a wuce. Nan ba za ka yi bakin jini a wurin mutane ba sosai. To yawancin masu wa'azin yau an jarrabe su da gudun bakin jini, wannan ya sa ba za su iya gaya muku gaskiya ba ko sun fahimce ta. Sai mutane suka daɗa dankwafewa cikin halin da suke. Ɗaiɗai ne Allah ya zaɓa ya sa musu ko oho akan bakin jini ko farin jini, ko ka so su ko kar ka so su, wannan ba aikinka ba ne, wannan aikin Allah ne ya sa a so mutum ko a ƙi shi. Annabawa da suke tsarkaka sun zo sun tafi da bakin jini, babu wanda ma ya saurare su, su yi wa'azin su gaji. To kai awa, wannan duka darasi ne da ya kamata mai hankali ya ɗauka, ya gyara ma kanshi lahira da kabarin shi. Maganan farin jini, ba ɗan siyasa ba ne shi, ba bazawara ba ne shi, to me kuma na maganan farin jini? Kai naka aiki aka ce kai ka tafi, a soka ko kar a soka, wannan aikin Allah ne, ba na ɗan adam ba ne. Kar ka damu da wannan, wannan ba aikinka ba ne, ma ka shiga wahala za ka sha. In Allah ya so a soka za a soka, in bai so ba haka za a tsaya. Annabawa haka nan suka zo suka tafi ba a so su ba, amma muminai fa su kuma sun so annabawa. In haka kai ma ka tsammaci bayan Allah na ƙwarai za su so ka insha Allah, amma mu mufsiduna fa ba za su so ka ba. To wanda yake son mufsiduna su so shi sai ya bi hanyar su. Bin hanyar mufsiduna asara ne. Wa in tuti akthar man fil ardi, me zai biyo ba? Dan haka kar ku biye wannan maganar farin jini, wannan ba aikin ku ba ne, ko bakin jini ko farin jini ba babi ne da za ku mai da himma kai ba. To me malam yake cewa? Fama huwa tawjihukum limithli haula'i shabab, menene nasihar da za ku yi ma irin waɗannan matasa? Aljawabu, ga amsa daga Sheikhul Fawzan hafizahullah. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, fa innani ansahu lishabab wa ghayrihim min almuslimina an yahtammu bil aqidati awwalan. Wannan ka'ida ce ta malaman suna duk sun haɗu a kai. Ai ga Nasiruddin Albani ya wata muhadara aka rubuta ta a littafi ana siyarwa yanzu. Menene unwanin? At-tauhidu awwalan ya du'atal islam. Duk malamin Allah wannan shine doka farko da zai fara gina al'umma a kai. Amma an tsallake gina mutane kan aƙida, tauhidi, sai aka koma ana gaya musu kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u abin so ne, amma akwai wanda ya fi soyuwa, shi ya fi kyau. Hasanun, amma akwai wanda yake ahsan minhu. To shi ya fi kamata ka gina mutane. Annabi sassan ya iya shi ma ya so ya yi magana kan kyawun ɗabi'u ba zai samu saɓani da mutanen Makka ba, amma shi sai ya magana kan tauhidi. To duk mai wa'azin Allah za ka ga akan tauhidi yake gina wa'azin shi. Ku sa wannan ya zama muku miza na gane masu wa'azin Allah da masu wa'azin duniya da sha'aninsu. Duk mai wa'azin tauhidi to yana wa'azin Allah ne, ya gina sauran a kai. Amma da yawan su ya ce tauhidi, ya ce ka ce la ilaha illallah ka gama da tauhidi. A gaba na sun faɗi wannan wurin muhaddara, ka ce la ilaha illallah ka gama da tauhidi. To ba ta da fassara, ba ta da sharuɗa, waɗannan dawabit, ba ta da waɗansu nawaƙid kuma abubuwan da ke warware ta, ka darasta ma mutane su. To shi ne ka shigo darasin aƙida. Muhammadu Rasulullah shi ma ba shi da waɗansu sharuɗa da nawaƙid da komai, a warware ma mutane su mana, a gaya musu cewa Muhammadu Rasulullah na nufin kaza. Ta nan sai kuma ka zo faɗa da bid'a, can faɗa da shirka, nan faɗa da bid'a. To a nan ne za ka gane wannan musulmin gaskiya kenan, ɗan tsakiyan cikin gida, ba ɗan gefe-gefen nan ba. Don haka ku gina wa'azinku akan tauhidi. Ina ƙarfafan ku, duk inda za ku wa'azi kada ku saki tauhidi, da shi za ku gina mutane. Amma za ku samu fashewa. Masallacin farko da na fara wa'azi a ciki nan a Karar Road ne. Sai suka ce su ba su san wannan karatun da nake yi.
Sai aka yi sabon timetable, aka ce wai in zo in koyar da tajwidi. Tajwidi za a yi musu. Na ce ba tajwidi kuke buƙata ba, duk kyawun tajwidin ku kuna bokanci, ba shi da alheri, ba amfani. Na ce ba dan shi wanda ya fito da timetable ɗin jagora ne a cikin wannan sana'ar bokanci da sunan mai maganin gargajiya. Ba dole ya ji abin yana mai zafi ba. Ishi ma'azzat qulubil ladzina mai la yu'minuna bil akhirah. Duk sanda ake wa'azin tauhidi ana kiran Allah kadai kaza.